أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Professor Mansur Sokoto, lokacin da yake wancan huɗuban ya yi ta ƙoƙari ya nuna cewa ƙasar Iran fa ƙasa ce 'yar ta'adda. Shi yasa ya fito ya ce su mutane sun san ta'addancin Isra'ila ne kawai, amma ba su san ta'addancin ƙasar Iran ga maƙwabtanta ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ne irin ta'addancin da Isra'ila take ma Falasɗinawa, amma ba su da masaniyar ta'addancin Iran ga Falasɗinawa da garuruwan da ke kewaye da ita.
To za mu so mu ji kowane aiki Iran ta aikata wadda shi Malam Mansur yake ganin wannan ɗin ta'addanci ne. Sai ya buɗe bakinsa ya ce Iran ita ta kafa Hezbollah. Bayan ya ambaci kafa Hezbollah, sai ya kwantara wani ƙarya kamar yadda za mu ji.
Wa ya kafa Hezbollah, wadda ta kashe 'yan gudun hijirar Falasɗinu sama da 500,000 a Siriya, kuma ta jefa Lebanon cikin mummunan bala'i? Iran ce.
Bayan ya ce Iran ita ta kafa Hezbollah, sai ya ce wai wadda Hezbollah su suka kashe 'yan gudun hijiran Falasɗinawa mutum 500,000. To wannan ɗin ƙarya ne. Duka duka in ka duba za ka ga mutanen da suke gudun hijira daga Falasɗinu zuwa Siriya ɗin duka duka sun gama yawa kenan ma su kai mutum 500,000 ɗin. A wani alƙalamin ma mutum 300,000 ne. To kenan kana nufin duka waɗanda suka je gudun hijira daga ina? Daga Falasɗinu suka je ina? Suka je Siriya, dukkansu Hezbollah sun kashe su a ina kenan? To kuma wannan mutumin ya yi ƙarya, bayan ya idar da ƙarya kuma ya tashi ya yi kabbar ta sallah kuma a bi shi. Subhanallah, wannan ba ƙaramin abun ban mamaki ba ne. To zo ka tabbatar da wannan ƙaryar da ka yi, Mansur Sokoto, zo ka tabbatar. Sannan ya ci gaba da cewa still Iran ta kafa Husawa waɗanda suka wargaza ƙasar Yemen, kamar yadda za mu ji ya ce.
Wa ya gina Husiyawa wanda suka wargaza ƙasar Yaman? Iran ce.
To da farko, idan mutum bai gode ma Allah a samar da Husiyun da aka yi ba, yana ganin Husawa da aka samar da su fitina ce, to sai mu ce lallai yana da ainihin ciwo a ƙwaƙwalwarsa. Domin ko ba komi yanzu duniya ta shaidi yadda waɗannan Husiyun ɗin daga ƙasar Yaman suka shiga cikin faɗar da ake yi da Falasɗinawa. Aƙalla ko ba komi yanzu an daɗa samun wasu masu turjiyan wadda suka hana Isra'ila cimma wannan mafarki nata na Greater Israel. Dama Hezbollah da Hamas ne suke ƙoƙarin yaƙar Isra'ila har suka sa ta fara canza tunaninta na wannan Greater Israel ɗin. To yanzu kuma gashi an samu wasu Husiyun. To wannan bawan Allah ta kai ga dukkan wata ƙungiya wacce take fafutukai ya kira su da 'yan ta'adda, wadda ya ce Iran ne suka kafa su, kamar yadda za mu ji.
Wa ya ƙirƙiri Jaishul Mahdi da Failaq Badar da duk manyan ƙungiyoyin ta'addanci masu kama da Boko Haram a Gabas ta Tsakiya? Iran ce. Wa ya kafa Northern Alliance wadda ta haɗa kai da America suka wargaza Afghanistan? Iran ce.
To ta ya za a yi waɗannan ƙungiyoyi da ka ambata a kira su da 'yan ta'adda, alhali ba su yi ta'addanci ba? Rashin adalci irin naka ta sa kake kwatanta su da Boko Haram, amma ba aikin Boko Haram ne suke yi ba, su yaƙar Yahudu suke yi.
Amma saboda ƙiyayya ka kira su da 'yan Boko Haram. Ya ma ce Iran ne ta haɗa baki da Amerika aka rusa gwamnatin Iraki, kamar yadda za mu ji ya ce.
Waye taimaki Amerika ta ruguza Iraki? Iran ce.
To wannan ma ƙarya ne ka kwantara. In baka sani ba ne sai in ce maka da Kuwait da Saudiya su suka haɗa baki da Amerika aka zo aka rusa Saddam.
من الذي ساعد على غزو العراق؟ كل الجيوش الأمريكية التي تحركت لتدمير العراق مع الأسف الشديد، وأنا لا أناقش أسباب، هنخلي الأسباب بعدين، لكن كل الجيوش اللي تحركت تحركت من أرض عربية، بتوافق عربي، بتعاون عربي، واللي ما كانش مالي أو كان أرضي على الأرض، logistics، كله بالتسمع بالمعلومات، كله حصل من أرض عربية.
Wannan shine abin da muna da wayonmu abin ya faru, balle a ce wani abu na daban. Ka ji tsoron Allah, ka daina canja haƙa'iku. Saboda haka a ƙarshe sai ya nuna cewa ai abin da ya faru tsakanin Iran da Isra'ila wai gwajin ƙarfi ake yi, amma ba faɗa ne na musulunci ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Daman su biyun da Iran da Isra'ila su ne manya a yankin Gabas ta Tsakiya masu ƙarfi. In ka cire Turkiya, wadda hakikanin ta tsakanin Asia da Europe take, in ka cire wannan ƙasar, ba wata ƙasar da ta isa ta nuni ko guda su. To gwajin ƙarfi suke yi, ba yaƙin addini suke yi ba. Isra'ila ba ta yaƙin Iran saboda addini, Iran ba ta yaƙin Isra'ila saboda addini.
Da kai adili ne da sai in ce gaya mana, shin musulunci ne ya ce idan aka kawo ma hari aka zalunce ka karkarama? To idan karama sai a ce ramuwar da ka yi ai ba na musulunci ba ne? A ina aka samu wannan? Kenan a musulunci babu yaƙi na difa'i? Kawai in aka zo aka kashe ka shikenan sai ka yi shiru ka haƙura. A matsayinka na ƙasa za ka iya ramawa, sai ka haƙura sai an je gaban Allah sai a haɗu. To wannan matsala da kuke so ku tayar tsakanin al'ummar musulmi, har ma ka faɗa da bakinka cewa wannan nasara da Iran ta samu ita take damun ku akan mimbari.
To ita kuma Iran ta ci wata gagaruman nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi a nan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa.
To sai in ce wannan damuwa da kuke ciki, Allah Ubangiji ya ninninka muku, Allah ya ƙara muku. Mu kuma da muke murnan mun ci nasara akan Yahudu, Allah ya ƙara mana nasara a kansu. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.